بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga dukkan mutane baki ɗaya cewa su kiyayi rayuwar duniya, su kiyayi shaiɗan zai ruɗe su, rayuwar duniya za ta ruɗe su. Inna shaitana lakum aduwwun, Allah ya ce kuma lalle shaiɗan maƙiyi ne gare ku, fattakizuhu aduwwa, ku riƙe shi abokin gaba da kyau. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran jama'arsa ne, tawagarsa ne domin su zama 'yan wuta. Duk lokacin da ka ganka akan wuta turba ta shaiɗan, to iya makurar hanyar, iya inda za ka isa shine zuwa ga azabar Allah. Mutum bai taɓa hawa kan turba ta shaiɗan kuma ya kulle zuwa ga alkhairi ba. Saboda haka muka yi magana akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ka kiyayi duk wata hanya ta shaiɗan. Ka kiyayi duk wata hanya ta shaiɗan. Baka san a ina al'amarin Allah zai cin maka. Wannan yana daga cikin mafi haɗarin abin da rayuwar duniya take da shi, shine baka san a ina za a ɗauke ka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye ƙa'ida ma rayuwar ɗan adam, innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce rayuwa ba farkon ba ƙarshen. Bariya an yi tahajjud da kai, an yi ƙiyamun laili da kai, an kayi sadaka, kayi duk abin da za ka yi, sai ƙarshen ya zo ya ɓaci, to ƙarshen da shi za a hukunta ka. Duk yadda mutum ya ɓata abin da ya ɓata a baya, sai ya zo ya gyara kuma ya ƙare a gyare, to a gyare za a karɓe shi. Duk yadda mutum ya gyara, saboda haka duk abin da muka yi a baya, ajiye labarinsa, ka yi fatar samun sakamako, amma dai a ina za a cin maka? A ina za a cin maka? Innamal a'malu bil kawatim. Ayyukan da duk muke yi ba farkon ba ƙarshen. To kullum ka samu kanka a inda ka samu kanka, ka dinga tunani a wannan waje da ka samu kanka za ka iya rabuwa da rayuwa a wajen. Za ka iya rabuwa da rayuwa a wajen. Saboda ka innama ya da hisbahu li yakunu min ashabi sar. Wallahi duk ayoyi da ka ji ake magana akan shedan, shedan ka nisance shi, ka nisanci hanyarsa, soyayya ce kawai, ba a so ka zama dan wuta ne. Domin in dai ka bi hanyar san, in dai ka bi hanyar san, to ba za ka taɓa tsira ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. To za mu tashi farkon aya ta 7, sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا
Daukakin sarki ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani ranar alkiyama. Yana daga cikin mafi munin matsaya da bawa zai tsaya a kai a ce ya kafirce ma Allah. Kafirci. Allazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Domin wadda ya kafirce ma Allah ta kowace fiska, wadda ya kafirce ma Allah to ya yi faɗa ne da Allah, ya ƙaryata Allah, ya musa Allah, ya ƙaryata manzannin Allah, ya ƙaryata addinin Allah. Shi yasa Allah ya kira shi mafi sharrin halittu. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina.
الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama.
من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البرية.
Allah ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha. Allah ya ce suna wutar jahannama har abada. Allah sai ce ulaika hum sharrul bariya. Allah ce su ne mafi sharrin halittu. Duk wani halittar Allah har ƙwari, mafi sharri Allah ce kafiri. Mafi sharri kafiri. Duk waɗannan ƙwari da ka gansu suna tasbihi ga Allah. Duk wanda ya kafirce ma Allah, in ka ji ana abu kaza kafirci ne kar ka yi, a'a, fito na fito da Allah ne. To fito na fito kuma ko da iyayenka bai kamata ka yi ba. Kafirci fito na fito da Allah ne. A wani gu ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minun.
عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi, addabatu ismun li kulli ma yadubbu alal ardi. Duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa ana ce mishi dabba. Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi, mafi sharrin dabba da ke tafiya a bayan ƙasa a wajen Allah, allazina kafaru, Allah ya ce kafirai. Mutum na ƙarshe masharranci, mutum na ƙarshe maras albarka, Allah ce kafiri. Duk lokacin da kaga ana ce ma abu kaza kafirci ne, ka kiyaye wa abu kaza kafirci ne, kana so ka isa ne zuwa ga mataki na ƙarshe na asara. Waɗansu kafircin sun ƙaryata Allah suka yi, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, ƙaryata musulunci suka yi, ba su yadda ba. Tabbatuwar Allah, tabbatuwar Allah shine mahalicci, tabbatuwar addinin musulunci addinin Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Hankali illa fiyayye ma zai fahimta. Hankali illa fiyayye ma, to me da ka yi musu? To waɗansu suna nan su Allah ma ba su yarda da shi ba. To abubuwan da suke faruwa halittu ba suka ce nature ne. Mai nature ne. Ai ba za ta saɓu ba, ai a ce nature ne. Ba zai yiwu ba. Lissafin in dai za a yi shi dalla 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 ba zai yiwu ba. To ya za a yi nature? Idan fa nature ne, doctor, kamar yanzu yadda muke nan haka kawai yanayi ya samar da mu. To wannan yanayin kuma shine ya samar da mata. Kenan ba fa an yi mata don mu ne mu don mata ba, dukan mu kawai yanayi ne sai muka samu kanmu, kuma da aka zo zama sai aka dace. Hankali zai karɓi wannan? Ai kana ganin mace kana ganin namiji, ka san waɗannan dama an shirya abokan zama ne. Ba zai yiwu kwatsam haka kawai su samu junansu ba. Ba zai yiwu ba inda hankalinka lafiyayye ne.
So su dama kawai yanayi ne ya samar da su, in dama ba maza haka kawai za su ci gaba da rayuwarsu. So mu ma haka yanayi ya samar da mu. To kuma da aka zo aka haɗu, shikenan kuma sai aka dace. Kuma haɗuwan sai ya zama shine ake kyankyasan sauran mutanen da za su rayu a duniya, amma ba shirya shi aka yi ba, kawai yanayi ne. Haba mana. Idan mace tana da juna biyu, daga lokacin da naƙuda ya tashi, haihuwa ya taso, to duka mamanta sai ya cika da madara, ana shirya ma ɗan da za ta haifa abincin da zai ci. Wadda tun daga shekaran jiya jiya zuwa shekarun baya ba madara a jikin mamanta. Tana haihuwansa kuma sai ya karɓi maman sai ya sha, saboda shi ba za a bashi tuwo ba, ba za a bashi shinkafa ba, ba za a dama mai kunu ya sha ba, wannan madaran ne. Kuma madaran sai gashi da haihuwansa da samuwarsa a lokaci guda. Yanzu wannan ba tsara shi aka yi ba, kawai yanayi ne kawai ya kawo haka. Sannan ta ci gaba da shayar da ɗanta, lokacin da ta yaye shi kuma ta yaye shi, yanzu ya fara cin abinci kuma madaran sai ya tafi. Yanzu duk wannan yanayi ne kawai. Kai hankalinka zai baka wannan ba tsara shi aka yi yiwu ba? Wannan a ce ba tsara shi aka yi ba. Kuma ruwa ma da ya samu a duniya yanayi ne kawai, shi ma ruwan ba wai don mu aka yi ba, kawai yanayi ne ya samar da shi. Mu ma yanayi da ya samar da mu, to shi kenan. Kuma da aka zo sai aka gane mu kuma ba za mu rayu ba ruwa ba. Yanzu wannan lissafin hankali zai karɓe shi? Ai ba zai yiwu ba. Kuma abin takaici, shi yanayin har yanzu an ƙi a yi wani tsari a duniya na girmama shi. Tunda akwai ranar iyaye na duniya, akwai ranar kansa ta duniya, akwai ranar kaza na duniya, ya kamata a yi ranar girmama nature shi ma na duniya. Ai nature ya yi ƙoƙari in dai haka ne. Wanda ya haka ne, ya yi ƙoƙari, doctor. Tun da ya samar da waɗannan itatuwa da suke baku oxygen, ai ya kamata a ce akwai wani kara shi ma da aka mishi. Hauka ja. To yanzu hankali zai karɓi wannan yanayin ka ce wai ba zama aka yi aka tsara shi ba? Ba zai yiwu ba. Haka kawai kwatsam abubuwa suke ta faruwa. Kuma gashi shi yanayin shi kansa necan yanzu ana ta roƙon mutane kar a gurɓata yanayi, a daina sare itace. Shi yanayin ya samar da mu amma ya gagara ya kare kansa. Yanzu mutane ake roƙo kuma su kiyaye yanayi saboda ɗumaman yanayi. A ba aka yi kuwa. Ai ya kamata ne to kawai ya warware matsalarsa da kansa. In dai zai iya samar da ni, ya bani wannan basira da hankali, shi kuma aje ana sare itatuwa yanayin yana gurɓacewa, kuma a ce sai an dawo an roƙe mu yanayi zai gurɓace, yar waje na ɗumama. Ai ne to kawai sai ya aikinsa wajen.
Allahu Akbar. Allah ya saka.
Eh to amma duk wanda bayi da imani haka Allah ke kiransa wawa. Yahudawa ka dubi gogewarsu a duniya, sai ka ji Allah yana sayaqulu sufaha'u minan nasi. Allah sai ce zaka ji wawayen nan suna cewa.
الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To kaga idan ba wauta ba, ai ba zai yi wannan lissafin ya fito maka cewa babu Allah ba. To in kuma ka yarda akwai Allah, to shi bayi da kaso. In dai ka yarda akwai Allah, Najeriya ka yarda Allah ne ya yi ta, to yanzu bai kamata a kundinta a ware mishi wani abu ba? Aka ware ma yara hakkokinsu, aka ware wa mata hakkokinsu, aka ware wa 'yan ƙasa hakkokinsu, aka ware wa ma'aikata hakkokinsu. In ka yarda shi ya yi ƙasan, shi kuma ba a ware mishi komai ba? A ce kawai secularism ne, babu maganan addini, shi Allah ya haƙura. Kowa na da haƙƙi amma shi Allah ya haƙura. Jama'a mun fahimta? Saboda haka in ka yarda akwai Allah, ya kamata kuma ka yi tunanin akwai hakkokinsa a kanka na abubuwan da suka shafi rayuwarka, gudanarwanka. To shi yasa mafi sharrin halitta kafiri, mafi sharrin halitta kafiri. Kar ka yadda wani abu na kafirci ko kafirai wai yayi tasiri a zuciyarka a matsayin abin burgewa. Kar ka yadda. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati Amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, mu'mina kenan ko, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Allah ya ce suna da wata irin gafara, yafiya da rangwame da Allah zai musu, wa ajrun kabir, da kuma wani babban sakamako shine gidan aljanna. Imani aiki ne. Amin. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun, suna da gafara, wa ajrun kabir, da kuma babban sakamako a gaba ga Allah ranar alkiyama. Shine imani. Shi kuma imani shine zaren da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah. Daga inda aka ce kayi imani, to ka shiga cikin shedul na Ubangijinka, ka shiga cikin waɗanda zai kula da su, ka shiga cikin waɗanda yake ji da su. Kamar yadda kafirai sai ka je na wallahu la yuhibbul kafirin, Allah bayi son kafirai. To abinda zai sa ya so ka kuma imani. Mafi tsadar kyauta da Allah zai maka a rayuwa shine azurta ka da imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib, wa fi riwaya yu'ti al-mala man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so, yana ba da kuɗi ma wadda yake so da wadda bai so. Mutum ko zagin Allah yake, Allah zai iya bashi inda kuɗi ne. Yu'ti duniya man yuhibbu wa man la yuhib. Allah na ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so, ya bashi mulki, ya bashi dukiya, ya bashi lafiya, dukkan rikicin da ake samu a duniya Allah yakan bashi. Sai ce wala yu'til imana illa man yuhibbu, amma bai ba da imani sai wadda yake so. Faman a'tahu Allahu dina faqad ahabbahu. Annabi ya ce duk wanda kaga Allah ya bashi addini, ya bashi imani, Allah na son sa ne. Allah na son sa ne. Duniya kam Allah na ba da ita ma kowa, mai imani da maras imani, amma bayi ba da imani sai ma wanda yake so. Duk lokacin da ka ji ka kunshe da imaninka, ka gaskata Allah, ka gaskata dukkan waɗannan rukunai na imani, to alamar soyayyar Allah ce gare ka. Saboda kana daga cikin falala da za ka doge wajen godiya ma Allah akan goma ta arziki da ya maka shine na wannan imani. Walakin Allah habbaba ilaikum al-imana.
إن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Walakin Allah habbaba ilaikum al-iman. Allah ya ce Allah ne ya soyantar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da shi a cikin zukatanku. Idan abu kafirci ne ka ji baka jin daɗin sa, kana kyamansa. Idan abu imani ne yana baka sha'awa, yana ƙayatar da kai. Allah ya ce ni na maka haka. Walakin Allah habbaba ilaikumul imana, sai dai Allah ya soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da imani a cikin zuciyarku, wa karraha ilaikumul kufra, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuqa wal isyan, da fasikanci da dukkan sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ya ce to waɗanda suka zama haka su ne shiryayyu. Sai ya ce fadalan min Allahi wa ni'ima, kuma falala ce ta Allah kuma ni'ima ce. Wallahu alimun Hakim. Falala ce ta Allah, ni'ima ce. Allah ya yi ka musulmi mu'mini, falala ce, ni'ima ce. Ba wani abu da za ka ɗaga ido a duniya ka gan shi a matsayin arziki mafi kima da Allah zai ma kamar kimar imani. Bukatar rayuwarka da imani ya fi bukatar rayuwarka da abin da za ka ci ko abin da za ka sha. Saboda ka yi maintaining imaninka. Duk abin da aka ce ma na tauye imani, ka ƙaurace mishi. Duk abin da aka ce maka yana rushe imani, ka ƙaurace mishi. Duk abin da aka ce yana haɓaka imani, ka zake mishi. Domin imani yana hawa, imani yana sauka.
Innal imana yakhluqu fi jawfi ahadikum. Annabi ya ce imani yana koɗewa, yana suɗewa, yana lalacewa kamar yadda tufa take koɗewa. Annabi ya ce ku yi ƙoƙari wajen roƙon Allah ya jaddada muku imanin. Kai ma kanka aiwatar kakan ji imani in ya ƙaru sai ka ji ka wani waliyi waliyi. Eh, ran da kuma yayi ƙasa ƙasa kai ma sai ka ganka kuma ba kyau. Yana hawa yana sauka. Ran da wa'azi ya kama ka da kyau sai ka ji imanin ka ma daban ne, yanayin sallar ka ma daban ne. To yana hawa yana sauka. Sannan dukkan abin da zai shiga tsakanin bawa da Allah, jama'a, shi Ubangiji abin da ke dubawa imanin da ƙarfin imani. Allahu akbar. Yau inda al'ummar musulmai za su fahimci wannan gaban da kyau, to da insha Allahu za mu yi wani yunkuri da za mu samu nasara a rayuwa. Duk inda ka ji Allah ya ce zai taimake ku, zai tallafa muku, zai kawo muku agaji, zai shiga cikin hidimanku, shi fa yana magana ne akan masu imani, ba fa yana magana akan musulmai ba. Wannan yana daga cikin abin da da yawa mutanenmu ba su fahimta ba. Shi Allah ba yana kallon ku a matsayin ku musulmai ba ne, yana kallon ku a matsayin masu imani. Saboda haka duk lokacin da zai shiga hidimarku, tsayuwar imaninku shine dalilin da zai sa ya zama gatanku. Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim.
من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya.
رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim. Hakika mun aika manzanni da yawa kafin zuwanka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ila qaumihim, zuwa ga al'ummominsu. Faja'uhum bil bayyinat, manzannin suka zo wa mutanensu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka tashi su yaƙi manzannin. Allah ya ce fantaqamna minal ladhina ajramu. Allah ya ce sai muka damƙi, muka azabtar da su mujurumai waɗanda suka kafirce ma abin da manzanninsu suka zo da shi. Allah sai ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Yace ai hakki ne akan mu mu taimaka wa mu'minai. Kun ji mu'minai ko? To duk inda ka ji Allah ya ce zai taimaki wani, maganan imani yake. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Allah ya ce hakki ne akan mu. Allah ce za mu taimaki mu'minai. Inna lanansuru rusulana. Allah ya ce lallai za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da masu imani, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhadi. Allah ce da ran da shaidu za su tsaya don ba da shaida a gaban Allah, shine ranar alkiyama. Allah ce za mu taimaki manzanni da masu imani. Jama'a mun fahimta? Ba inda za ka zo ka je yana maganan zai taimaki musulmi.
Allahu akbar.
Thumma nunajji rusulana wallazina amanu.
والذين آمنوا كذلك حقا علينا
Nunjil mu'min. Thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Allah ya ce za mu tseratas da manzanninmu da masu imani. Sai ya ce kazalika haqqan alaina, ai hakki ne akan mu, nunjil mu'minina, mu ceci mu'minai, mu tseratas da mu'minai. A wani gu ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila.
على المؤمنين.
Allah ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ya ce bazan taɓa ba da dama makafirai akan mu'minai ba. Amma inda kawai don ku musulmai ne, giyan da za su yi tare da ku za su kwankwaɗe, karuwansu tare da ku za a nema, duk abin da za a yi tare ne. A nan sai ku yi abin da yake gaba gare ku. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Idza tabaya'tum bil'ina wa akadtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Annabi ya ce idza tabaya'tum bil ina, idan kuka fara harkan saye da sayarwa da riba a ciki. Idza tabaya'tum bil ina, in kuka fara harkan cin riba, bai'ul ina wani nau'i ne na harkar riba da ake yi cikin dabara. Mutum ne zai zo neman bashi, ya ce yana so a bashi bashin 100,000. Sai a ce to 100,000 nan babu su a hannu, amma ga siminti inda za ka ɗauka za ka iya sayarwa, ka in ka samu ka dawo mun da kuɗi na. To in ya ɗauki simintin kuma shi ɗin sai ya sayi simintin a farashi ƙasa da farashin da ya sayar mishi. Kaga ai riba an mata indirect ne, amma an ci. Yanzu ya bashi kuɗin ne kawai ya ce ƙaro mun, sai ya bashi mashin ya ce za ka iya sayarwa. To in ya je sayarwan kuma shi sai ya saya. In ya sayar mai a 500,000 ne, sai ya saya a 450,000. Tun da ya san matsalarsa ai ba na hawa mashin ba ne. To in ya zo dawowa sai ya kawo 500,000. Annabi ya ce in dai za ku ci riba, wa akadtum adnabal baqar wa raditum bizar'i, za ku mai da hankali akan kiwo, noma da kiwo shine a gabanku. Wa taraktumul jihada, ku bar jihadi, ku bar hidima don ci gaban addinin Allah. Sallallahu alaikum dhullan, Allah zai dora muku wani irin kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, ba zai daga kaskancin ba sai ran da kuka dawo kan addininku. A wani guci tada'a alaikumul umam, annabi ya ce kafirai da su muku rina. Yace yadda ake sa abinci a gaban maciya abinci, kowa ya faci inda yake so, annabi ya ce kafirai da su muku haka. Saboda ka Allah na shiga hidimar ku ne lokacin da kuka tsaya mishi, shine in tansurullaha yansurkum. Amma kana musulmi kai ne sani, kana musulmi yankan aljihu, kana musulmi kidnapping, kana musulmi komai, duk abinda ya bambanta ka da shi arnin kawai sunan, duk aikin da yake yi kana yi. To ya Allah zai shiga cikin sha'aninka? Babu. Saboda haka Allah yana magana da masu imani. Allah yana magana da masu imani, zai taimake su, zai kawo musu ɗauki, zai shiga cikin al'amarinsu, zai zama gatansu. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
وأن الكافرين لا مولى.
Zalika bi anna Allah maula allazina amanu, Allah ya ce Allah shine gatan masu imani, wa annal kafirina la maula lahum, Allah ya ce kafirai ba su da gata, su da barbarunsu kawai shine gatansu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, lahum magfiratun, suna da wata irin gafara a wajen Allah, wa ajrun kabir, da kuma babban sakamako. To sai Allah ya ce
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Da na karanta allazina kafaru lahum azabun shadid wallazina amanu wa amilus salihati, iya abin da na gani akan wannan aya, in za mu yi kwana 10 za mu iya kare su mun gama bayani akan shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shine wani yake cewa ai bara an yi karatu a Suratu Fatir bana, ai inda a shekara 10 kullum Suratu Fatir ne, kullum zaka ji karatun sabo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In duk malamin da suke tafsiri a Najeriya za a ce kowa ya ɗauki Suratu Fatir, in ka je ka ji tafsirin wannan, in ka ji na wannan, za ka ji abin da ya fito da shi wannan bai fito da shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ƙara.
Haka ne man Sirat. Yanzu ka ɗauki farkon sura, Mun yi magana akan alhamdulillahi fatiris samawati, iya abin da muka takaita akai shine Allah ne ya kaɗaita da yabo da godiya da lafazin alhamdu. To inda za mu sake dawowa baɗi mu karanta alhamdu, mu ajiye wannan layin, mu dawo kuma in ka ci abinci ka ce alhamdu, me zai faru?
Allahu akbar.
Ba an ce alhamdulillahi fatiris samawati ba? To a duba mu yi wannan bayanin a wannan ba. To in ka ci abinci ko ka sha ruwa ka ce alhamdulillah, yana daga cikin abin da Allah ke sa hannu yanzu ya ce ya yarda da kai. Ka ci abinci ka ce alhamdulillah. Inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al akla aw yashraba sharba. Allah na yarda da bawa. Ba muna neman yardan Allah ba? Radiyallahu anhum wa radu anhu. To in ka ci abinci ka ce alhamdulillah, ko ka sha abin sha ka ce alhamdulillah, to wannan layin fa kwata kwata ma ba mu ma taɓo shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Banda lafazin alhamdu da yake shiga cikin tasbihi, to shi inda za a ce shi kadai a yi bayanin, a sake ɗauko suran daga farko, duk bayanan da aka yi zaka ji wani sabon bayani ne bayi da alaka da wancan bayanin. Ai shi Qur'ani ba a ce wai an maimaita.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jarida ce in ka karanta ta sau ɗaya, ka sake karanta ka ji ba daɗi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Inda yanzu akwai malamin da yake tafsirin Suratul Fatir, shi kuma ka je ka ɗauki nashi, zaka ji bayaninsa bayi da alaka da namu.
Allah.
Kuma duka ilimin aka bubbugo da shi, aka fito da shi. Ai maganan Allah ne. Tun shekara dubbai ake tafsirin, har yau ba a kure shi ba.
Allahu akbar. Allah ya ƙara basira.
To ai maganan Allah ne. Akwai wanda ya isa ya kure maganan Allah ne? Haka za a yi ta yi har tashin kiyama. Ran da wani kuma ya zo ya zauna ya fallota, sai ka ji kuma sabuwar tafsiri.
Allahu akbar.
Kuma shi ma bai isa ya kure abin da ke ciki na ayoyin Allah ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce, afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, ya gan shi a matsayin abu mai kyau. An dawo kan shaidan kenan ko? Dama ai ya faɗa a gaba ga Allah, mun karanta, qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
To yayi alwashi a gaba ga Allah. Kala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, saboda taɓar da ni da kai, halakar da ni da kai, la uzayyinanna lahum fil ardi, Allah zan ƙayatar musu da saƙon Allah da kafirci a bayan ƙasa, wala uguwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya. To shine a nan sai Allah ya ce, afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, ya fara ganin abun mai kyau ne. Allah ya ce yayi daidai da wanda yake tsaye akan shari'a, wanda yake kallon mummuna a mummuna, kyakkyawa a kyakkyawa? Daga ran da kaga wani abu da saƙon Allah ne, kai ka gamsu, ka yarda saƙon Allah ne, amma yana burge ka, to wannan tarkon ta kama ka. Daga ran da ka san wani abu saƙon Allah ne amma yana burge ka, wata ko kaya za ta sa ta yi dress irin wadda Allah da manzon Allah ba su so, irin ta shi kuma yake burge ta. Ita kanta ta san shigantan Allah baya so, ta san shigantan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayi so, to amma ita kuma ba za ta yi wanka mai kyau ba sai ta yi wannan. To an ƙayatar mata, alkawarin shedan kenan ya kama ta. Wani aski wannan da kaga aski irin wadda Allah bayi so, manzon Allah bayi so, shi kuma irin askin da yake burge shi kenan. To daga ran da kaga abun da ka san saɓon Allah ne, kuma wannan abun shi yake burge ka, to wannan tarkon ya kama ka. Shi kuma shaidan na daga cikin hanyar da yake bi ya maka shigo shigo ba zurfi, wannan mummunan abun da Allah bayi so, abun da Allah bayi so. Ai mun karanta yadda ya faɗa gaba ga Allah. To zai yi ta ƙayatar da abun, ya yi ta ƙayatar da abun, ya yi ta ƙayatar maka da abun, har ka gamsu da abun, har ka gamsu da abun. Akwai wadda wannan zina da kaga zina wannan, inda da a samu mutumin da ya manyanta zai ce shi tun da yake a duniya bai taɓa zina ba, Akwai wanda suke cewa baka mori ƙuruciyarka ba. Eh, baka mori ƙuruciyarka ba. Saboda haka zinan shine moran ƙuruciya. A baka bata ƙuruciyarka ba ne. Haka ne, haka ne. To shedan ke ƙayatar wa mutane munanan ayyuka. Saboda haka daga lokacin da kaga wani abu saƙon Allah ne ya fara burge ka, wallahi kai sauri ka nemi tsarin Allah, kuma ka sa shamaki tsakaninka da wannan abu. Ka sa shamaki tsakaninka da wannan abu. Duk al'ummomin nan da kaga an halakar da su, wallahi shedan abin da ya musu kenan. Ɗaya bayan dukkansu, dukkansu ɗaya bayan ɗaya. Zai zo ne ya zauna ya ƙayatar da abun, ya ƙayatar da abun. Kai, in ma baka gama gamsuwa ba, irin kana da ɗan ƙarfin imanin nan, to sai kuma ya nuna maka wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ai za ka iya tuba. Haka ne, haka ne, haka ne. Ko laifuffuka wannan da kake gani, yana daga cikin abin da mutane ba su, shi shedan, in za ka buɗe wayar ka kalli wani abu, abin da mutane ba su gane ba, idan ka kalli alfasha ko batsa, to lokacin da ka kallon, idonka yakan yi saving abun da ka ganin a zuciyarka. Idan ka yi wasa nan gaba, wallahi baka isa ka motsa ba sai ka ga wannan abu. Ba wai in ka rufe wannan ɗin ya tafi ba kenan, yanzu wadda kuma yake cikin memorinka shi zai ci gaba da addabanka. Kallo, Annabi ya ce kifiya ce ta shedan wadda take da mugun yaɗi. In dai zaka kalla, to kar ka ɗauka duk lokacin da kake so kuma zaka bari. A'a, duk lokacin da ka kalla kana saving ɗinsa a memorinka, kana ajiye shi. To duk ran da abun ya tashi kuma abun sai ya dawo. To haka ya ta musu. Wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Ka ji ko? Har Fir'auna haka ya je saka mishi. Na'am.
وقارون وفرعون وهامان.
Dukansu almajiransa ne. Eh, dukansu almajiransa ne.
بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Adan, Adawa, wa Samuda, da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce to ai ga sashin gidajensu ya bayyana gare ku. Sai Allah ya ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Ce musu ai abu kaza idan an yi kaza ne. Je ai mun yi bayani yadda yake zuwa da abubuwan. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai ce fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga hanyar Allah. Ai dama ya faɗa a gaba ga Allah, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse hanya madaidaiciyar. Wa kanu mustabsirin, Allah ya ce kuma suna da basira da za su iya ganewa, amma sai ya saka musu waɗannan abubuwa. Duk rikicin da aka yi da su Annabi Salihu da su Annabi Hudu, shi ya je yake saka musu yadda za a yi faɗa. Wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, ya ce to da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana duk shedan ya musu wannan saƙa. Jama'a mun fahimta? Wancan kissa na Suratul Namli, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Bautar rana suke yi. Wajadtuha wa qaumaha, Alhuda-huda ya ce na samu matar da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bautar rana ba Allah ba. Sai ya ce wa zayyana lahumu shaytanu a amalahum, shaytan ne ya kayatar musu da wa'annan munanan ayyukansu, fasaddahum ani sabili, ya tsare su daga bin hanyar Allah, fahum la yahtadun, saboda haka ba su kan shirya. Ni jama'a muna fahimta? Shi ya tsara musu. Saboda kana zaune a wani waje, kai kana ganin kamar kai dottijo dottijo ne, shi damuwansa ka mutu a gun. Wata ran a ce an je ɗauko gawanka a bayan gari, Shi iya abin da yake so kenan. Kai kana ganin ai kana kaza, kana kaza, duk wannan sake-saken. Yanzu 'yan uwan Annabi Yusuf da suka tashi kashe Annabi Yusuf, ba shi ya saka musu? Ya ce musu kuma ku yi, daga baya ku zo ku tuba. Amin. Su Abu Jahalin, shi ya kai su Badar, shi ya kai su Badar. Wallahi ana mitin, shi ya kai su Badar. Abba malam, eh, shi ya kai su yaƙin Badar. Duka a ranan aka zub da jininsu. Zaratan makiya Allah mutum 70 aka zub da gawansu a Badar, aka kama mutum 70. Wallahi shi ya kitsa musu kawai a tafi Badar. Suna mitin, ana tattaunawa, sai gashi ya zo a cikin sura ta Suraqatu ibn Malik. Wani babban jagora ne. Kamar kai ne a ce kuna wani mitin da a yi wani aiki ko za a shiga wani ƙauye da'awa ko wani abu, sai wani ya zo muku a sifar mai kuɗi na ƙasarku ko kuma na garinku, sai ce a shirya tafiya kawai. Ba za ka shirya tafiya ba? Kawai sai ya zo musu a sifa, a sura ta Suraqatu ibn Malik. Shi kuma dama yana cewa kawai a komi dama kawai duk za a shirya, inda kuɗin kaljun kama ka ajiye kawai, shi zai ɗauki nauyin komai. Kuma wallahi da tawagansa na shiɗa ya zo, aka zauna aka yi mitin, ya ce musu ba komai, a wuce a tafi. Ayi wallahi fita a makkansu na ƙarshe ke.
Allahu Akbar.
Za ka tuna ayin a Suratul Anfal?
وإذ الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني
Shedan, shedan.
أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ce ka tuna lokacin da shaydan ya ƙayatar wa Qurayshawa munanan aikin su. Wa qala, ya ce musu, la galiba lakumul yawma minan nasi. Yau duk duniya in da su haɗu ba za su iya yakan ku ba. Wa inni jarun lakum, ya ce ina tare da ku. Wallahi shi Suraqatu ibn Malik din, sai da ma aka gama yaƙin aka dawo, aka ce ai kai ka ja mana, ya ce to ni ban san ma kun tafi ba. Wallahi ce shi bai san ma an tafi ba.
Allahu Akbar.
Amma kun gane yan uwa, shi Suraqatu bin Malik da aka shiga sifar san kamar mai kuɗin da aka ce zai ɗau nauyin ku, sai kun je ma an gama komai, ce to ni ai ban da labari ma, kuma gashi har da shi aka zauna miti.
Na'am. Allahu Akbar.
Wa izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da shaydan ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Wa kale ya ce musu la galiba lakum al-yawma minan nasi, ba wadda zai yi galaba akan ku yau daga cikin mutane. Wa inni jarun lakum, ya ce ina tare da ku. Falamma tara'atil fi'atan, lokacin da zuga biyu aka haɗu, ga muminai ga kafirai, waɗannan suna kallon wannan, waɗannan suna kallon wannan, na kasa ala aqibaihi, sai ya sa ribas, sai ya fara baya baya. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a Badar watan tawaga tawaga Allah ya dinga saukar da mala'iku, har mala'ika Jibril ya yi yaƙin Badar. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati.
أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Baci na farko da aka saukar mala'iku 1000, a Suratu Ali Imran Allah ce za a sake sauko da 5,000.
ولقد نصركم وأنتم أذلة فاتقوا الله يقول للمؤمنين يكفيكم أن يمدكم ربكم آلاف من الملائكة منزلين.
Alan yakfiyakum bi kamsati alaf To shi kuma shaidan, kun san ai ya zauna da mala'iku, saboda haka ya san su, ya san su. Saboda kawai, amma dai ya bar wayannan matsiyatan a wajen. Eh, kawai da ya ga su mala'ika Jibril, duk ya san su. Na kasa ala aqibai, sai ya fara baya baya yana fita a taro. Wakali ya ce, inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba ku gani, inni akafullah, ya ce ni dai ina tsoron Allah. To amma su da ya ce musu la galiba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum, ai ya bar su abu. Kuna fahimta? To yanzu wani haka ana ta haɗa appointment, in an sha ruwa ina zuwa, shi zai kai ka. Allah, duk wannan shirye-shiryen, in an sha ruwa za ka je ka same ta, kaza kaza kaza, shi zai kai ka. Ka je ka cinye azumin ka a wajen. Haka ne. A to in aka yi mummunan aiki, Annabi ya ce a bi da kyakkyawan aiki. Kai ka yi kyakkyawan aiki, ka bi da mummunan aiki, ai an yi asara.
Amin.
Wa atbi sayyi'atal hasana. Lokacin da mutum yayi ba daidai ba, ya tuba, ya gyara, yayi kyakkyawan aiki. Kai kuma ka yi kyakkyawan aiki, sai ka zo ka bi shi da mummunan aiki. Haka ne, da yawan mutane, ina gaya maka, watan Ramadan din, watan Ramadan, ran sallah wallahi da karuwai suke wuni. Ran sallah da karuwai suke wuni. Haka ne. Ka yi azumi 30 a Ramadan, ka je ka yi buɗe baki da zina. Wani ran sallah, ran sallah da karuwa zai wuni. Haka ne. To duk shi ɗan ke shirya maka wannan abun, kuma wallahi iya damuwarsa a ce an ɗauko gawanka ka mutu da karuwa a hotel. Shi ta kai mishi, kun rabu lafiya da shi. Kai kuma can ta je ta ƙare maka da Ubangijinka. Ai ko a filin alkiyama ai yana faɗa.
وقال الشيطان قضي الأمر، إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم، وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr. Bayan an yi hisabi, an gama komai a filin alkiyama, to shaidan zai yi jawabi wa jama'arsa. Zai ce, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya. Idan kun yi imani, kun yi aiki mai kyau, ga sakamakon da zai muku. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawari, fa aklaftukum. To gashi na saba muku, ban cika alkawari ba. Ko giya ko wiwi ko sigari kaga mutum na sha, wai yana so ya samu dama dama ne. To a ina dama dama? Ina za ka samu kwanciyar hankali? Ina kwanciyar hankalin yau sai ka sha, na gobe ma sai ka sha, na jibi ma sai ka sha. To ai yawan shan ma rashin kwanciyar hankali ne. Saboda ka wani abu ne da zai zama sanadiyar taɓewarka a duniya da lahira, sai ya saƙa maka za ka samu sauƙi da shi. So idan ka biye mishi, ka je ka sha taban, ka sha wiwi, ka sha kaza, ka sha kaza, a anguwarku kawai kimarka da za ta zube, ko bashi ka nema ba da a baka ba. Yanzu ka samu hutu?
Allah ya saka.
Amin.
To haka zai yi ta sakawa. Ya ce to na saba alkawari, ma kana liya alaikum min sultan. Ya ce amma ba da ƙarfin tsiya na sa ku kuka yi wa'annan abubuwan ba, illa an da autukum fastajabtum li. Yace da awa ne kuka amsa mini. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Zai ce kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki. Yace ba zan iya muku komai ba, ba zan iya ceton ku ba, ba za ku cece ni. Inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Kuma na kafirce ma duk hada ni da Allah da kuka yi, ya ba ku umurni kuka kibi kuka binawa. Yace to ba ruwana. A filin alkiyama yake wannan jawabin. To duk wannan abin da yake saka makan zai barka a ruwa. Eh, to duk al'ummar da kaga ta taɓe, wannan alwashi da yayi, qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Dama ya ce zai kayatar, to ka kiyaye kanka. Duk lokacin da ka san abu ba kyau, ka ji abun kana yunkuri, wallahi shi yake saka maka. Kuma iya abin da yake so ku rabu shine irin rabuwan da suka yi da Adawa. Ai kun ga yadda aka rabu, irin rabuwan Samudawa, irin yadda ya ma Fir'auna da Hamana da Karuna, irin yadda ya ma Quraishawa a Badar. To haka kai ma yake so ya maka. Duk wannan abun ne ce maka to ai an zalunce ka, a an danne muku hakkinku, kawai ka ɗauki makami, sai ka ɗauki makami ka je ka fara kan mai uwa da wabi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah na batar da wanda ya ga dama, ya shirya da wanda ya ga dama bisa hikima irin nashi. Fala tadhhaba nafsuka alaihim hasarat. Allah ce kar ka tafiyar da ranka bisa bakin ciki a kansu, ma'ana kar ka halakar da kanka a bakin cikin waɗannan kafin. Ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, ka kira su, ka kira su, amma ka sa ma kanka dole sai sun yi imani. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asaf. Fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Allah ce misha wala tahzan alayhi. In kai ka wuce ka tafi, shiriya ba a hannunka take, kar ka halakar da kanka a kansu. To duk yadda baka so, ai akwai inda ake sai da giya. Wani kuma sana'arsa kenan, garinsu ne, garinsu ne, shine dilan ƙwaya a garinsu, mahaifarsa ne, shine dilan shigo da wiwi mahaifarsa. Matasan garinsu ne za su sha. Ana buƙatar mahaddata alkur'ani, ana buƙatar likitoci, ana buƙatar masu da'awa, ana buƙatar injiniyoyi, ana buƙatar komai. Shi kuma na shigo da wiwi garinsu. Allah ya ce inna Allah alimun bima yasnaun. Allah masani ne game da abin da duk suke aikatawa. Allah ya ce ina sani. Kuma inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce ina jiran kowa. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Wannan maras lafiya ne, ya ce yana fama da hawan jini da suga, wadda har ya samu matsala na shanyewan sashin jikinsa. Ya ce to ba zai iya yiwuwa ya yi azumi ba, baya iyawa, zai iya ciyarwa ne? Ya ciyarwa ne a kansa. Amma abin da ya kamata, duk fatawa in tana alaƙa da jinya, to ana buƙata a nemi shawaran likitoci kafin a yi fatawa. So idan jinyar jinya ce da za a iya jinyanta a warke ya dawo cikin lafiyarsa, to ka'idar da ƙur'ani ya bayar, sai ya jinya, in ya warke ya biya azumi. Idan kuma suka ba da shawara cewa a'a, bai kamata ya yi azumi ba, ko kuma in ya yi azumi zai iya fama ciwon ko ya tayar da ciwon, to nan kuma sai a bashi fatawa cewa Ya ci gaba da ciyarwa. To kaga yana alaƙa da shawaran da likitocinsa suka bayar. Idan ciwo ne da za a warke, ya zo ya ci gaba da rayuwarsa, sai ya ci gaba da jinya. In ya warke, sai ya biya azuminsa. Idan kuma ciwo ne da za a samu jinkirin warkewarsa, ko kuma duk lokacin da ya yi azumin zai iya tada ciwon, to nan kuma sai ya ci gaba da ciyarwa. Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cire kayan.